Zai nuna mana. Hadisi na biyu, wa anhu qal: ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ma shamamtu ra'ihatan qat atyaba min ra'ihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa laqad khadamtu rasulallah 10 sinin fama qala li qat uffin ولا قال لشيء فعلته لم فعلته، ولا لشيء لم أفعله ألا فعلت كذا. متفق عليه. Anas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce: ma masastu dibajan wala hariran, wato ban taɓa taɓa dibaj, wani irin tufafi ne nasu mai laushi, wala harir, ko kuma tufafi na alharini wanda yake da laushi kamar tafin hannun manzon Allah ba. Babu wani tufafi na dibaji ko alharini mai laushi kamar tafin hannun manzon Allah. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam tafin hannun shi yafi kowane irin abu da ka sani laushi. Wala shamamtu ra'ihatan qat, ban kuma taba shakar wani kamshi ba ko da dai, atyaba min ra'ihati rasulillah, wanda yake da daɗi kaman ƙamshin manzon Allah. Wato ana gwada maka Annabi ciki da waje alkhairi ne, zuciyan shi da kyau, kamannin shi na zahiri komai abun burgewa ne, sannan halayen shi kuma halaye ne na a gani a yaba. Tafin hannun manzon Allah babu wani tufafi mai laushi da yake kaman shi, in ka taɓa hannun shi haka zaka ji. Sannan babu wani ƙamshi mai daɗi na shaƙa kaman ƙamshin manzon Allah, wanda ya kai ga har zufan manzon Allah ma akan nemi tabarruki da shi. ‘Yan mata an za su yi aure, yana daga cikin abu mai kima a samu wani ɓangare na zufan manzon Allah a yi miki gara da shi, saboda ya fi kowane turare ƙamshi. Ana yin tabarruki da zufan manzon Allah da yawun manzon Allah da dai sauransu. Amma wannan ya taƙaitu ga Annabi shi kaɗai, ba a yadda a yi da na wani ba bayan manzon Allah. Don da za a yi ma wani, da an yi masa Sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman ko Aliyu, amma ba a taɓa yi ba. Babu wani abu mai kamshi, in ji Anas ɗan Malik, da ya taɓa shaƙa kamar kamshin manzon Allah. Ya ce: wa laqad khadamtu Rasulallah, na yi ma Annabi hidima 10 sinina, shekara 10, fama qala li qat uffin, daidai da rana guda bai taɓa ce mun tir ko kash, wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, ban taɓa aikata wani abu Annabi ya ce don me kai kaza, wala li shay'in lam af'aluhu, ko kuma wani abu wanda ya kamata in aikata da ban aikata ba ya ce ala fa'alta kaza, ya ce ba za ka yi kaza ba. Duk abun da na yi ma Annabi kawai daidai ne, bai cewa don me kai kaza ko kuma yi mun kaza. Sai dai ni in kawai tunani ya zo mun na ce ya kamata in yi ma Annabi kaza ne, kawai sai ya appreciate, baya complain, sallallahu alaihi wasallam. Ko directives ma baya bayarwa, ya ce tashi ka yi mun kaza, in ban yi ba kawai shi sai ya yi da kanshi, sallallahu alaihi wasallam. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan. Anas dan Malik ya yi ma Annabi shaida a wurare daban-daban, daga ci akwai wannan hadisi. Ya zauna gidan manzon Allah shekara 10 cur. Mahaifiyar shi Ummu Sulaimin ita ce ta ɗauko shi, ta ɗauka ta ba manzon Allah, ta ce gashi ya manzon Allah, ina son wannan yaron nawa ya zauna da kai ya yi maka hidima. Annabi yana tahowa Madina aka bashi Anas, yana zaune a gidan shi. Haka mahaifiyar shi ta buƙata. Ya yi ma Annabi hidima, sai Annabi ya yi mishi addu'a,